أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, Allah ya ba malam dama halartuwa. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To masha Allahu, masu kallonmu, kamar yadda aka sani kuma aka saba, wannan shiri yana zo mana tare da babban bakonmu, kuma insha Allah za mu shiga cikin shiri kai tsaye. Akramakallah, satin da ya gabata kuna mana bahasi akan usulubin da manzon Allah ya bi ko kuma salon manzon Allah wajen iyar da saƙon musulunci, wanda har mun kai bahasi akan musuluntan Abu Zar al-Ghifari. Bismillah kuma malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
Alhamdulillah.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa
Yan uwa, assalamu alaikum.
alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka ambata, mun fara magana akan abin da yake da alaƙa da salo na da'awa ɗin uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi,
Akramakumullah. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Na'am.
wanda mun yi ishara ya bi salallaki ne da duk wani mutumin da yake so ya samu nasara a wani abu da yake so ya assasa, wani abu ne da in ya amfana da wannan salon zai kai ya zuwa ga nasara.
Na'am. Na'am.
Illa kowane abu da mutum yake so ya assasa zai zama cewa zai amfana da salon daidai da yanayi da kuma abin da shi yake so ɗin ya assasa.
Na'am. Na'am.
Wanda babu shakka babu kokonto, Allah subhanahu wa ta'ala in ya ga dama zai iya sa uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya zo da wasu salallakin da ba wani wanda zai iya wannan salon in ba shi ba.
Sallallahu ta'ala. Na'am.
Amma hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala da kuma sanya uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abin koyi yana nuna cewa wannan ya saba ma irin wannan salon.
Alaihi wa alihi. Na'am. Sosai.
Akwai buƙatar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da salon da duk wani mai so ya yi koyi da shi ya kai ya zuwa ga natija, wani abu ne da zai iya bi.
Allahumma salli ala Muhammad. Na'am.
Wannan kaga zai zama cewa ya liginu akan asasin abubuwa guda biyu na asasi da duk wani wanda a wannan duniya ya ci gaba yana da buƙatuwa ya zuwa ga waɗannan abubuwan guda biyu.
Na'am. Sosai.
Abu na farko, mutum ya zama cewa ya yi lissafi akan abin da yake so ya aikata, abin da a larabci suke cewa muhasabat ɗin shi, ya zama yanda ya hangi abubuwa ɗin ya zama daidai ne, lissafin shi ya zama cewa daidai ne.
Na'am. Na'am. Sosai.
Na biyu, sai ya yi tsari.
Na'am.
Wannan ne zai taimaka mishi ya zuwa ga ya ci nasara. Wannan kuma a wannan duniya ɗin nan, duk wani mutumin da yake bibiya al'amura ko yake da wayewa ta matafiya al'amura a ko menene, akwai buƙatar waɗannan abubuwa guda biyu.
Na'am. Sosai.
Ma damar mutum baya da tsari, to ko da muhasabat ɗin shi, abubuwan lissafin shi akan abubuwa daidai ne, in bai yi tsari ba, ba zai taɓa kaiwa ga nasara ba.
Na'am. Tabbas.
Haka komai kyan tsarin shi, in ya kuskure a gurin lissafi, wannan yana nuna ba zai taɓa kaiwa ga nasara ba.
Ya nasara sosai.
Wannan ƙa'idoji ne guda biyu da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ma wannan duniya. Wala Allah wani ya ce baka kawo ikhlasi ba, ikhlasi yana taimakawa, amma alhaqu wal insafu in ma yana da rawa a cin nasara, rawa ce da tana ƙarƙashin waɗannan guda biyu. Shi fa'idar ikhlasi shine gobe kiyama mutum ya zama cewa ya samu rabo a gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Sosai. Sakamako sosan gaske.
Wannan yasa za ka ga bayan Allah da ba su yi lissafi daidai ba ko ba su yi tsari ba za su kasa cin nasara, alhali kuma suna da menene?
Suna da ikhlasi sosai.
Suna da ikhlasi. Wannan yasa makiya addini kullun shiri suke akan addinin nan kuma suna cin nasara, alhali ba su da ikhlasi.
Ba su da ikhlasi.
Amma me yasa? Saboda sun yi lissafi daidai kuma sun yi tsarin da zai kai ya zuwa ga wannan natija. So in mutum na so ya haƙƙaƙa nasara a duniyan nan a bisa ƙa'ida da ƙaddarar da Allah ya gina duniya a kai, shine kana buƙatar waɗannan abubuwa guda biyu.
Na'am.
Ka yi lissafi daidai da ya dace da waƙi'u da reality, ka yi tsarin da zai kai ka ya zuwa ga wannan.
Na'am.
Ikhlasi shi fa'idar shi gobe kiyama. Wannan yasa ko mutum bai da ikhlasi, ma damar yayi lissafi daidai, yayi tsari daidai, yana kaiwa ya zuwa ga menene?
Ga natijan da sosai.
So mun faɗa marhalar da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fara da ita. Marhala ta farko marhala ce ta assasawa, wanda ya bi amfani da salallaki da su ne tubali na asasi na baiwa wannan kira na musulunci ruwa.
Na'am. Na'am.
Abu na farko ya fara da mutanen gidansa kamar yadda muka ambata. Wannan kuma wani abu ne a bayyane yake, duk mutumin da yake so ya kawo gyara yana da buƙatar ya tabbatar da cewa ya fara daga gida. Wannan yana da rawar da yake takawa kama daga gare shi shi kanshi da kuma waɗanda yake isarwa da saƙo.
Sosan gaske. Da saƙon sosai.
Wannan yasa za ka ga wani abu ne sananne a makarantar mu ta yadda ba wani wanda yake rayuwa a gurin da makarantar ta zama jiki face za ka ga akwai wani abu da ya zama kamar karin magana. Duk wani mutumin da kaga ya ci nasara a duniyan nan to akwai mace a bayan shi, ko dai mahaifiya ko mata ko 'yar uwa.
Sosai. Na'am ko. Na'am.
Yana da wahala kaga wani ya ci nasara a rayuwa ya zama wani gwarzo alhali wai a gida yana fama da matsala, alhaƙu wal insafu bai da sauƙi.
Bai da sauƙi.
So wannan yana nuna duk mutumin da yake so ya haƙƙaƙa nasara a ko menene, ba iya kira ba, yana da buƙatar ya warware matsalar gida.
To ya fara daga gida. Matsalan shi ta cikin gida sosai.
In ya zama cewa ko a tattalin arziki, bari buga misali da kasuwanci, in ya zama cewa ya samu macen da za ta taimaka mai gurin bunƙasa tattalin arzikin shi, ta fahimci ina aka dosa, wannan zai fi bashi sauƙi gurin menene gina tattalin arzikin shi.
Wajen ci gaba sosan gaske.
Wa illa zai rinka ƙoƙari yana ginawa tana menene warwarewa, ko kuma ta yi ta bashi walhalun da ba zai iya samun natsuwar da zai yi lissafi mai kyau yadda zai inganta kasuwancin ba.
Tana rugujewa sosan gaske. Ya yi tunani akan sosai.
Wannan abu na farko, uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya fara da gida.
Na'am.
Abu na biyu shine bai bayyana da bai yi wani abu da mushrikan Makka a fili za su kama shi da laifin cewa ya zo da wani abu da yana yake haɗari ne ya zuwa ga gare su ba.
Gare su. Na'am sosai.
Iya 'yan abubuwan da gaske sun san cewa ya faɗa cewa shi annabi ne, amma 'yan abubuwan da yake yi da motsin da yake yi ba wani motsi ba ne da suke gani mai haɗari ne ya zuwa ga abin da suka yi imani da shi ba.
Sosan gaske.
Abu na uku shine yakan kira duk wani mutumin da ya san cewa in ya kira shi zai karɓa wannan kira ɗin, ko kuma wanda shi da kanshi ya ji labari ya zo ya nemi ƙarin bayani a gurin shi.
Na'am, zai karɓa sosai. Ya zo da kanshi. Na'am.
Wannan mun yi ishara daga wannan ne ya samu ka kawo misali daga Abu Dhar, wanda mun faɗa an samu al'umman musulmin da suka karɓa wannan kiran na uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan marhala ɗin ta assasawa, waɗanda wasu malamai sun yi ƙoƙari su haddade su 40 ne, wasu su ce ba su kai 40 ba, wasu su ce sun wuce.
Na'am. Sosai. Na'am.
Wanda mun faɗa alhaqqu wal insafu, wannan wani abu ne da yana da buƙatar dalili mai ƙarfi.
Sosai. Sosai.
Kamar yadda wasunsu sun yi ƙoƙari su haddade wannan ne na ɗaya, na biyu, na uku. Mun faɗa ƙa'ida ta asasi ta karatu, iya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne zai iya haddade farkon musulunci, na biyu, na uku, wanda mutum zai iya dukan ƙirji ya ce tabbas haka ne, wa illa malaman nan duka ijtihadi suke.
Na'am. Sosai.
Daga cikin farko farkon waɗanda suka karɓi addinin musulunci, waɗanda wasu malaman sun lissafa shi a na huɗu, wasu sun ce na biyar ne, shine akwai Abu Dhar da muka buga misali, wanda ma kawo misalin shine saboda in bayyana irin salon da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya bi da kuma darussan da suke ɗauke da ita kissa ɗin Abu Dhar ɗin.
Al-Ghifari, na'am. Sallallahu ta'ala alaihi. Na'am.
Na farko, Abu Dhar ya ji labarin cewa akwai wani mutum a Makka da yake da ra'ayi irin nashi na ƙaurace mabautar gumaka, la kawai shi yana cewa annabi ne.
Na'am. Annabi ne sosai.
Wannan yasa Abu Dhar ya aika ɗan uwan shi ya yi mai bincike, ɗan uwan ya yi mai binciken da bai iya warware mishi matsala ba. Wannan yasa Abu Dhar ya ga cewa yana da buƙatar ya tafi da kanshi.
Na'am.
Wannan tun daga nan kaga wani darasi ne. Cewa kana so ka yi bincike, Ba ko menene binciken wani yake warware ma matsala ba.
Sosan gaske. Akwai buƙatar ya zamanto kai za ka yi da kanka wannan abu
Musamman ma abubuwan da suna da alaƙa da makomar mutum.
sosai.
Wani abu ne da yana da makomar yanzu ya yake so ya gina rayuwar shi. Nana Abu Dhar ya ga lalle bincike wannan akwai buƙatar in tafi da kaina.
Sosan
Abu Dhar ya san al'ummar da yake rayuwa a cikinsu sun ɗamfara ne da wannan bautar gumaka. Wannan yasa ya ji tsoro ya tambayi wani akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a bayyane, saboda ya san tambayar irin wannan yana nuna cewa akwai haɗari kuma zai iya haifar da matsala.
Sallallahu alaihi wa alihi. Sosai.
Wannan yasa ya yi ta ƙoƙari ya ga in zai iya ganowa, wanda baya da halli illa ya zama tun da baƙo ne, ya zama cewa yana zaune a Masjid al-Haram, har ya zama cewa Imam Ali alaihi salam ya gan shi.
Alaihi salam.
Imam Ali alaihi salam kuma ya fahimci cewa wannan baƙo ne. Imam Ali ya sauke shi, ya ba shi masauki tsawon kwana 3 ba tare da Imam Ali alaihi salam shi ma ya tambaye shi me kake yi a nan ba.
Na'am.
Shi ma ba tare da ya ba Imam Ali alaihi salam labarin me ya kawo shi ba. Kawai Imam Ali alaihi salam ya ga wannan mabukaci ne da yana da buƙatar a taimaka mishi, Imam Ali alaihi salam ya ba shi masauki. Amma me ya kawo shi, musulmi ne, kafiri ne, wawa ila akhirul qa'ima, la bai da wani sha'ani da wannan.
Na'am. Bai bincike shi ba. Me ra'ayi? Na'am. Na'am.
A ƙarshe ya zama cewa ya tambayi Abu Dharr bayan cika kwana na 3 cewa me ya kawo ka a nan, yake ce mai to in ya kiyaye mai amanar shi zai ba shi labari. Ya gaya mai cewa gashi ya ji labarin wani ya bayyana ne mai cewa annabi ne, wannan yasa ya zo nan da sunan ya yi bincike.
Na'am. Na'am.
Imam Ali alaihi salam ya ɗauke shi a hanya mafi kyawu, hanyar da akwai sirriya a ciki.
Na'am. Na'am. Sosai.
Wannan ya kai shi ciraki khamus in ta hatta abir, babu hayaniya a ciki.
Na'am, a fitila a kashe.
Yauwa fitila a kashe, ba hayaniya a ciki.
Sosai.
Wanda ba na tsammanin wani ya misalta Imam Ali alaihi salam da matsoraci ne.
La.
Kaga wannan yana nuna ma tsarin a yi abu a hankali a tsane, ba tsoro ba ne.
Komai yana da marhalan shi.
Kamar yadda uban tafiya, wannan yana cikin abin da ya sa wasu malamai ba su yarda a kira wannan marhala da ta sirri ba. Ta yadda ana nuna wani da ya shigo musulunci ya ce to me ake ɓoye ma, wanda kamar suna so su ce ma wannan ya fi manzan Allah bajinta. Akwai wani da wanda ya kai manzan Allah jarunta ne?
Jarumta sosai. Wane mutum?
Babu shi.
Babu shi asalin.
Amma assasawa, ƙa'ida ta assasawa tana da buƙatar wannan tsarin.
To tana buƙatan cewa a bi shi mataki-mataki.
Sannan yana da buƙatar ya koya ma al'ummar shi, in kuna so ku yi wani abu, wannan abin kira ne ga musulunci, wannan abin assasa wani abu ne na ci gaban al'umma, wannan abin assasa rayuwarku ne, ga hanyoyin da na bi. Sai kowa ya ɗauke shi daidai da muhallin da yake so ya yi, ya ɗabbaka wannan aiki.
Sosai.
Kullum ya amalu menene ala shakilatihi.
Ala shakilatihi.
Wannan yasa Imam Ali alaihi salam da hanya mai kyau da kuma taka tsantsan kare rayuwar Abu Dhar ta shiga cikin matsala. Na farko baya so a gano me yake so yayi, na biyu baya so Abu Dhar ya zama rayuwar shi ta fuskanci matsala. La Imam Ali yake matsoraci wala Abu Dhar, kowannen su menene jarumi ne, amma suna da buƙatar su bi wannan hanyar.
Sosai. Gaskiya. Jarumin gaske ne.
Wannan yasa Imam Ali yake cewa in na ga wanda zai iya zama haɗari a rayuwarka to zan tsaya a bakin bango ina kamar gyara takalma na sai ka wuce, ta yanda zai zama cewa zai fahimci cewa ba tare muke da kai ba.
Ba tare muke ba sosai.
Abu Zar baran ya musulunta ya ga akwai buƙatar ya koma ya jijjina imanin shi, ya je da sauti maɗaukaki ya ce ashhadu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah.
Na'am. Allahumma salli ala.
Wannan yasa kafiran mushrikan Makka suka kasa jure ma wannan, suka ga cewa akwai buƙatar su kai mishi, suka dake shi duka, wanda ana cikin dukan shi Abbas ya zo yake gaya musu ba ku san wannan da yana daga cikin mutanen Gifar ba, kuma tattalin arzikin ku fa a ta wannan hanya yake biyowa ba.
Na'am. Gifar ta hanyar su yake biyowa sosai.
Wanda kuma mutanen Quraisha a wannan lokacin babban masdari na samun kuɗinsu shine kasuwanci.
Kasuwa sosai.
Saboda haka wannan yana nuna cewa babban hanyar su da masdar tattalin arzikinsu na asasi sai ya biyo ta hanyar Gifar kafin ya zo gurinsu.
Gifar sosai.
Wannan yasa suka bar Abu Zar. Abu Zar kuma karo na biyu ya koma, suka sake mantawa da wane ne suka kai mishi duka, Abbas ya sake ceton su. Sannan Abu Zar ya koma gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, bayan sun yi mai duka na biyu yake sanar da shi cewa sun dake ni kuma Ba zan bar dukan da suka yi min ya tafi a banza ba.
Sallah. Sai sun biya ba da jangan shi.
Wani abu ne da yake da buƙatar su yi kafara shi.
Sosan gaske.
Abu Dhar, kamar yadda muka ambata, da ya koma ma al'ummar shi, rabin ƙabilar shi suka karɓi addinin musulunci. Wannan yana rabi kuma ya zama cewa sun yarda, suna jiran uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo Madina za su karɓa.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wanda kuma manzon Allah ya gaya mai ya koma garin su ya jira sai sun ba kiran mu ya bayyana. Wannan yake nuna ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana bin matakan asasawa ne, ya san cewa nan gaba kiran zai bayyana.
Matakai ne sosai.
Wannan yasa ya ce ma Abu Dhar ya koma garin su, in kiran mu ya bayyana sannan ka zo ka same mu.
Na'am. Na'am.
So amma me Abu Dhar ya yi musu? Bayan Abu Dhar ya zama cewa al'ummar shi sun karɓi a addini din, a rabin al'umma din sun karɓa, rabi ba su da matsala, sai ya ga cewa wannan tattalin arzikin Qurayshawan ya kamata fa mu jijjiga shi fa.
Sosai.
Ta wace hanya? Daga cikin malaman da suka ambata wannan malamin yake cewa, ko haska muna, fakana ya'taridu la'irati quraishin fayaqti'uha fayaqulu la aruddu ilaykum minha shay'an hatta tashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullah, fa in fa'alu radda alaihim ma akhadha minhum wa in abaw lam yarudda alaihim shay'a.
Fa'al. To fa.
Me Abu Dharr yayi tunda yanzu kaga kabilar shi sun karɓa, sai ya zama cewa yanzu waɗannan Qurayshawan da suka kai mishi duka, duk mutumin da ya biyo ta garin su da tattalin arzikin shi zai tsaya.
Na'am.
Je ka san a garin ku, a ƙasar ku, ko kuma a garin ku na ce la ilaha illallah kuka dake ni.
Kuka bani kashinta.
Yanzu yana nuna cewa tattalin arzikinka ya wuce a nan, to kana da buƙatar wannan laifin da na yi ka dake ni yanzu ka yi shi, wa illa wannan tattalin arzikinka ba zai wuce ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan saboda haka duk mai so ya karɓi kayan shi dole ya faɗa. Kuma a bisa ɗabi'a dama me yasa suka ƙyale shi? Saboda wannan tattalin arzikin. So saboda haka ya san cewa waɗannan mutanen ba su da wannan bajintar da za su iya barin tattalin arzikinsu.
Sosan gaske. Sosai.
Saboda haka akwai buƙatar wannan abu, kalmar da na faɗa suka da ke ni, su maimaita ta kamar yadda suka ƙyale ni a wancan lokacin ba don Allah ba, saboda tattalin arzikinsu. Wannan kalmar suna da buƙatar su maimaita ta ba don Allah ba, saboda su tsira da tattalin arzikinsu.
Sai sun maimaita ta sosai.
Amma me yasa Abu Zar ya yi haka? Malamai sun yi ta'aliki, zan yi ishara ya duni abin da yake cikin wannan kissa din.
Na'am.
Wannan ina ya zo? A Tabaqatul Kubra, marubucin littafin Ibn Sa'ad ne, wafatinsa shekara ta 230, ta hakikin Muhammad Abdulkadir Atani, bugun Darul Kutub Al-Almiya Beirut ne, bugu na farko shekara ta 1410, wanda daidai da 1990. Juz'i littafin yana da juz'i 8, juz'i na 4, shafi na 168. Wannan na kawo kissa ɗin Abu Dhar ne saboda abubuwan da suke a ciki, kuma da buga misalin irin yanda waɗanda suka karɓa da kuma salo da suka bi suka isa. Abu na farko da za mu samu a kissa ɗin Abu Dhar, cewa hankalin shi ya kai ya zuwa ga cewa bai kamata a bauta ma gumaka ba.
Sosai. Na'am. Sosai.
Wannan kaga lokacin da muke cewa Imam Ali dama baya bautar gunki, iyayen manzon Allah ba sa bautar gumaka, dangin manzon Allah da suka taso sun gaji addini gurin kakansu, kaga ba wani abu ba ne da yake ba wani abu ba ne.
Sosai. Ba wani abu ne baƙo ba.
Abu Zar ma da ba jinin Annabi Ismail alaihi salam ba, hankalin shi ya kai shi ya zuwa ga cewa bai kamata a bauta ma gumaka ba.
Salama. Sosai.
Wani abu sani yana nuna da cewa wannan addinin musulunci wani abu ne da hankali salimi yana karɓar shi.
Yana karɓan shi sosai.
Wannan yasa Abu Zar dama bai yadda da wannan abin da ake batun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo.
Sallallahu alaihi wa
Wannan abu na farko. Abu na biyu, Abu Zar ya yi ƙoƙari a gurin ya zama cewa ya gano manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam abin da yake da gaske daidai ne ko ba daidai ba ne.
Sallallahu alaihi wa
Wannan yasa kuma ya jure mabakunta, wanda yana da buƙatar ya zama cewa da gaske ya gano abin da ake yi daidai ne ko ba daidai ba ne.
Ko ba daidai ba ne sosai.
Wannan yana ishara da nuni da cewa a cikin ɗabi'ar mutum da yake girmama hankalin shi akwai bincike.
Sosai.
Shi ba kawai yana zuwa ba ne ya ce wannan abin na yarda da shi ba,
Duk abin da kuma aka faɗi mai shi kenan ya ɗauka.
shi kenan kawai.
Na'am.
Lala, yana da buƙatar ya tabbatar cewa wannan daidai ne ko ba daidai ba ne.
Na'am.
Wannan abu na biyu, darasi na biyu da za mu samu a kisa ɗin musuluncin Abu Dhar.
Na'am.
Wannan ya yarda ya je ya yi bincike, bai ce kai da Allah dan annabi ƙyale shi ba, la, akwai buƙatar in ji me yake faɗa. Kuma bai ce ba masha Allah barakallah tunda ya dace da irin abin da nake so shikenan na yarda annabi ne.
Da nake so shi.
Kalla, me Abu Dhar yayi? Ya je yayi bincike.
Sosai.
Wannan kaga yana ƙara Nuni ya zuwa ga darasi na biyu, cewa abubuwa kana da buƙatar ka bincika su. Abu na uku, usulubi da salon da Imam Ali alaihi salam ya bi gurin kai Abu Dhar.
Na'am.
Salo ne da menene ba hayaniya a ciki.
Sosai.
Ya bi hanyar da mushrikai ya kauda musu da cewa su gane me yake so yayi. Wannan kaga tun a wannan marhala din Imam Ali har ya fahimci karatun ya ake so a yi shi.
Sosai. Sosai. Ashe to kai kuma aka rama kalla.
Kaga saboda haka ya zama cewa menene ɗabbakawa, ya fahimci marhalar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cikin, marhala ce ta ɓoyewa, marhala ce da akwai buƙatar a kauda kan mutane daga abin da muke, marhala ce ta kar mu bari a cutar da wani a cikin mu.
Ci marhalan da ake ciki ya santa. Na'am. Sosan gaske. Sosai.
Ƙari akan wannan, me yasa Abu Zar ya yarda ya Imam Ali alaihi salam? Dole ya ga wani abu tattare da Imam Ali alaihi salam da sauran mutane ba su da shi.
Sosai. Ba su da shi tabbas.
Wa illa haka kawai ya ce zo in sauke ka kawai shikenan sai yarda ya bi shi.
La, dole zai zamanto.
Dole ya ga wani abu ne a gurin Imam Ali alaihi salam wanda ya bambanta shi da sauran mutane.
Sosai.
Wannan yasa ya yarda ya zama menene masaukin shi, wa illa ya sauka na farko, musamman ma da ya girme Imam Ali alaihi salam.
Alaihi salam.
Amma tare da haka kuma ya yarda ya zama bakon Imam Ali alaihi salam. Wannan yake nuna ma ya ga wani abu a gurin Imam Ali alaihi salam wanda bai gan shi a sauran mutane ba. Wannan kuma me yasa wannan yake ƙara nuna ma lokacin da ya tambaye shi cewa me ya kawo ka, ya yarda cewa eh wannan inda ya yi min alkawari zan iya ba shi labarin abin da ya kawo
Kuma zai iya tsayawa a maganan shi bai canzawa sosai.
akan maganar shi. Kaga wannan yana nuna ma cewa ya fahimci wani abu tare da Imam Ali alaihi salam da sauran mutane ba su da shi, wanda har ya iya menene amincewa da shi, har a ƙarshe ya gaya mai abin da ya kawo shi.
Na'am.
Abu na huɗu, abin da Quraishi suka yi ba sun yi ba ne da sunan sun fara rigima da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam da faɗa da musulunci ba, kalla ba su fara ba.
Sallallahu alaihi wa.
Tunda ana marhala ce ta assasawa.
Na'am.
Kamar yadda shi ma ya ce ka tafi in mun bayyana sannan ka dawo.
Sosai.
Wannan yana nuna bai fara menene bayyana kiran shi ba. Amma me yasa suka yi?
Sosai.
Suna ganin yanzu wani ya zo yana faɗar wani abu ne da kamar bai dace da sharafinsu ba. Iyaye da kakanni ba a saba jin wannan kalmar ba.
Suna akan wani al'amari sosai.
Ya za a yi wani ya zo kuma a cikin garinsu ya faɗi wannan kalma ɗin a makon shi na baƙo?
A matsayin shi ma na baƙo sosai.
Wannan suna ganin cewa eh wannan ya zo da wani abu da ya kamata mu ladabtar da shi.
Tsokana yake yi.
Amma abu na biyar, saboda haka a rigimar su da Abu Zar rigima ce menene ta takabburanci da ananiyanci da ni wane ne, ya za ka zo guri na ka yi kaza.
Sosai.
Abu na biyar, Abu Zar da ya bayyana musuluncin shi, wanda ya janyo ma kanshi wannan duka din da wulakancin da su mushrikai din suka yi mishi, yana nuna cewa tun daga nan Abu Zar ya faɗa zan yi musulunci ne na Allah da Annabi da ba gudu ba ja da baya. Kuma a haka ya rayu, a haka ya rayu.
Komi taka zama ta zama akan
Ko duk abin da shi yasa duk lokacin da aka tashi kan sunnan manzon Allah kowa ya tashi, indai Abu Zar yana nan zai ci wannan abin da kai ba sunnan manzon Allah ba ce, ba munafici a addinin shi.
bai ɗaga ma kowa ƙafa. Na'am.
Wani abu ne da tashin tun farko sai da ya jinjina ya ga cewa zan iya jaure ma addinin nan ko ba zan iya ba.
Zai iya jure sosai.
Ta yanda in ba zai iya ba kaga tun a nan ya zama cewa ya haɗa nashi da nashi. Amma tun da ya gwada ya ga eh zan iya jurewa, kuma suka yi mishi kawo wanda ya faɗa an yi ne saboda in mutu.
Suka mishi dukan kawo wuƙa
Wannan yasa Abu Zar ba yanda za a yi wani abu da ba daidai ba, Abu Zar yana nan ya ƙyale.
sosai. Ya sa ido ya shiru sai ya yi magana.
Wannan dole sai ya magana ya ce wannan abin da kuka yi ba daidai ba ne.
Na'am.
Wannan abu na farko kaga ya gwada kanshi da kuma bayyana ma masu cewa suna waɗanda suka karɓi addini a wannan lokacin cewa kar ku ji tsoro, ƙarshen abin da za su yi muku fa shine wannan da suka yi min fa. So ba wani abu ba ne da za a iya bari dan za su yi ba.
Sosai.
Ni yanzu bari in zo in gwada, tunda musamman ma manzon Allah ya gaya mai nan gaba za mu bayyana. To kafin a bayyana ƙarshe in an bayyana me za a faɗa? Wannan kalmomin ne. Bari in zo in fara in ga menene zai biyo baya. Da ya biyo baya ya tahammuli yana ce ma waɗanda suka yi imani ƙarshen abin da za a yi muku shine wannan dai da ake mai.
Eh. Wannan shi ne wannan sosai.
Waɗanda ba su shigo ba yana gaya musu kar ku ji tsoro ba, ba wani abu da za a yi muku wanda ya wuce wannan da suke yi.
Fiye da wuce wannan sosan gaske.
In ma akwai shi shine menene suka shi.
Na'am.
So wannan kaga sako na biyar da za a samu a cikin kissa ɗin Abu Dhar. Abu na shidda, Abu Dhar yana so ya nuna musu cewa wannan ɗagawar da kuke yi da wannan ananiyar da ku kaza ne ba zai yi a zo a faɗi la ilaha illallah ba. Ku sani fa kuna da da'af, kuna da Tunda wannan wani abu ne ko a siyasar duniya yanzu za ka ga mutum yana da kuwa, yana da menene da'af.
Rauni ne sosai. Yana da sosai.
So za ka ga kuma makiya suna ƙoƙari ne su gano ina yake da kuwa, ina yake da rauni, wa illa gurin da yake da ƙarfi da rauni.
Ina ne ɓangaren
Wa illa in baka gano ƙarfi da raunin mutum ba, ka yi hisabat a kan shi, ka yi tsari a kan shi, wani abu ne da tsari ne a menene saman iska.
wanda ya kamata ne tun farko ya zamanto ka san shi ne sosai.
Ka san me ƙarfin shi, wa illa in baka san ƙarfin shi ba, kai mai ƙaramin tsari yana zuwa kwaf ɗaya zai ma ya wuce da kai.
Sosan gaske.
So kana da bukatu. So Abu Dhar yana so ya zama cewa ya bayyana musu cewa ku na farko kuna fa da da'af, kuna da rauni.
Mhm.
Ina ne rauninku yake? Tattalin arzikinku.
Mhm.
Saboda haka yanzu akwai buƙatar wannan ɗagawa ɗin da kuke yi, in lurar da ku cewa ku yi a hankali.
Na'am. Sosai.
Ba yana nuna cewa kun zama komai naku kun faye kun ba ne, ba ku da wani abu sunan shi kun faye kun.
Na'am.
Yanzu na zo a garin ku na faɗa, amma kuma dole kuka bar ni na tafi. Me yasa? Saboda tattalin arzikinku. Wannan yana nuna suna da menene? Rauni. Abu na bakwai, Abu Dhar yana nuna ma ya fahimci saƙon manzon Allah da kyau a kwanakin nan.
Sosai.
Wannan yasa har ya iya janyo wasu da shi. Wannan yake ƙara nuna ma kuma mutum ne da yana da hikima da zai iya isar da saƙon abin da ya imani da shi ya janyo wani ya zuwa gare shi.
Mhm. Sosai.
Abu na takwas, ɗaukar fansan da yake. Wani lokaci za ka iya ce ma wani kana fa da rauni a nan fa.
Mhm.
Zai iya cewa la ba rauni ba ne, amma akwai buƙatar fa'ilan a jikin shi ya ji cewa yadda gaske kana da rauni.
A tabbatar mishi da cewa rauni ne sosai.
Saboda haka wannan baya nuna cewa wai dan wani nan gaba in musulunci ya bayyana wai shikenan duk wanda yake a ya zo garin Makka ku taka shi yanda kuke so. La, ku sani akwai waɗanda in kuka taka fa sai kun yi kafara fa.
Sosai.
So akwai buƙatar shi kanshi maƙiyin ya san cewa ba fa ko menene in ya taɓa ka ba shikenan ya ci bilis ba. Ni ba ɗan siyasa ba ne, amma duk wanda yake bibiyar siyasar duniya yanzu ya san cewa wasu abubuwan wallahi a yanzu haka suke.
Mm, sosai. Sosai.
Shi yasa zaka ga in an taɓa wata ƙasa za su yi ƙoƙari menene sarama, saboda su maƙiyansu su san cewa ba mu ba ma cikin waɗanda in an yi mana fa za mu zauna.
Sosai. Za mu shiru.
Saboda in aka yi ma yau ka yi shiru, gobe yana nuna za a ƙara yi ma.
Sosan gaske.
Kamar yadda kuma Abu Dhar ya zama cewa hanyar tattalin arzikin su ne wannan, waɗanda suka san abin da yake aukuwa a gabas ta tsakiya zai ga ana ta rigima a wannan hanyar tattalin arzikin mana.
Ya
In an karɓe mu wannan ƙasar jirgin mai, su karɓe na wannan ƙasar guda nawa, guda biyu, su aje su ce in kuna so mu dawo muku da nasu, ku dawo muna da namu da kuka karɓa.
sosai, ita ce ake ta kai ruwa rana.
So za ka ga wani abu ne a siyasar duniya bana da wani alaka da shi.
Sosai. Sananne ne.
Wannan wani abu ne da wanda ya san siyasar duniya, kuma wanda ba ma sai siyasar duniya ba, ko rayuwarmu da muke cikin mutane yau da gobe da haka ake yi.
Ya san da shi. Yau da gobe sosai.
Illa kawai kullum ya amalu menene ala shakilatihi malam, kowa daidai da ƙarfin shi.
Ala shakilati sosai.
Wannan yasa Sayyid Imam yake cewa muna ta karanta Qur'ani muna tsine ma Fir'auna ya ce ana rabbukum la'ala, ya ce wala kowannen mu ya kamata bainahu wa bainallah ya duba da gaske shi ma baya faɗan haka.
Mhm. Ya ji cewa shin bai ce mhm, mhm,
Ka duba ka gani in kai mahaifi ne, ƴaƴanka baka mu'amala da su ana rabbukum la'ala, namiji ne bai mu'amala da matar shi ana rabbukum al'ala, malami ne da ɗaliban shi baya yi.
mhm, mhm.
Wannan zaka ga wannan yana nuna in dai a matar shi yayi ana rabbukum al'ala, wannan yana nuna in ya zama Fir'auna shi ma zai zo ya ce ana rabbukum al'ala.
Wallahi zai ce ana rabu. To akar makalla suna ce mana lokaci.
Mabuna ba mushkila, mun dawo hutu malam.
Masha Allah, masu kallonmu masu daraja, da fatan ba su ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai ɗora bahasi daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Insha Allah akar makalla kuna mana ƙarin bayani akan maganan Sayyidul Imam na cewa kowa ya koma makan shi ya ji cewa shin shi bai faɗin cewa ana rabbukumul a'la a aikace. Bismillah ku malam.
To Malam Mustapha, ina ƙoƙari ne nuna cewa wannan abubuwan da ya auku da Abu Dharr wani abu ne da in ka kalli rayuwa ta yau da kullum akwai su.
Mhm. Sosai.
Wannan yasa na buga misali cewa ko Fir'auna da yake cewa ana rabbukum al'ala, kamar yadda Sayyidul Imam ya faɗa, in ka kalli wasu daidai matsayinsu da daidai gurin da suke da iko suna mu'amala ne, sun sani ko ba su sani ba, a matsayin su ma suna kamar suna cewa ana rabbukum al'ala ne, wanda yake nuna da sun kai mukamin da Fir'auna din ya kai, su ma da sun ce ana rabbukum al'ala.
Da sun yi da za su yi shi.
Me yasa yanzu ba su faɗa ba? Saboda ba su kai wannan mukamin ba.
Sosai.
Wanda muhimmi kuma shine ya zama la a iya mukamin ka komai kankantar shi, ko da tsakanin yaya ne da ƙani, To kada ya yi wannan mu'amala ta ana rabbukumul a'ala, wa illa in yayi gobe kiyama zai iya tarar da kanshi tare da wane ne?
A sahun su Fir'auna.
Fir'auna. Saboda me yasa zai ta haɗu da Fir'auna? Saboda a daidai mustawar shi ta yaya da ƙani, mu'amalar me yake? Mu'amalar Fir'auna yake, ana rabbukumul a'ala. So wannan wani abu ne da kowanne, wannan nukta ce akhlaqiyya. Kowanne mutum ya kamata ya kalli kanshi da gaske, baya ɗagawa da ana rabbukumul a'la, ko da ko tsakanin shi da matar shi ne. Wannan yana nuna nan gaba in ya samu wannan sai ɗadar da ya samu akan matar shi akan duniya zai zo ya ce ana rabbukumul a'la.
Ran da duk ya zamanto a kaddara ya zama shugaban ƙasa, to zai ba mutane wahala.
Sosai mana, zai ba mutane mamaki mana.
Ran da duk ya zamanto ga shi yana da wata ƙudurar da ta tsallake ƙasa da ƙasa, to zaka iske kuma zai ba
Yawa, ka gani, kaga sai ya zama shine babban shedani a duniya, Malam Mustapha. So wannan salo na uku da uban tafiya Al-Khatam sallallahu alaihi wa sallam ya bi, kuma waɗanda suka karɓi addini ɗin ya zama cewa su ma suka isar mu da wasu.
ya rabu. Sallallahu alaihi wa alihi.
Salo na huɗu, ya yi ƙoƙari ya zama cewa ya fita daga wajen Makka a lokacin ibadunsu, lokacin da al'ummar musulmi suke so su yi ibadu da dai waɗanda ake yi a wannan lokacin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi ƙoƙari ya zama sun guje ma idanun mutane.
Sosai.
Inda wannan kamar in suka yi a cikin mutane, wannan zai zama cewa na farko zai janyo mutane ya zuwa ga abin, na biyu kuma zai iya haifar da hatsaniya da rigingimu.
Sosai.
Saboda haka suna da buƙatar su yi ibadar su ba tare da daidai marhala, ba tare da sun wani yana ganin sun shiga ko sun zo mai da bakon abu ba.
A daidai marhalan da suke.
Suka fita gari, suka samar da guri wajen gari suna yin ibadarsu.
Na'am.
Wannan saboda ya zama cewa an kauce ma rigima, wanda kuma duk mutumin da ya fara abu yana so ya assasa, aka fara shi da rigima, fila amila agala ba zai kai labari ba.
Bai cika kai ga natija ba sosai.
Alhaku wal insafu, bai cika kaiwa ga labari ba, saboda za a iya kwab ɗaya a wuce da shi kafin ya gama assasawa.
Sosai. Sosai.
Amma in ya zama cewa kuma yana da wahala a duniyance, duk wanda ya ci gaba bayan Allah da waɗanda duniya kawai ta dame su, da za ka ga cewa matakai suka ɗauka masu kama da irin wannan.
Na'am. Za ka iske sosan gaske.
Illa kawai kowa yana yi daidai da mustawa da gurin da yake. Illa bambancin bayan Allah da shaidanu, waɗannan dan Allah suke yi, Allah suke wa hidima a duniya, sun ci nasara, a lahira suna da lada.
Wani na'am sosai.
Waɗannan kuma ko ba dan Allah ko ba al'umma suka hidantawa a lahira ba su da lada, saboda ba Allah suka yi ma aiki ba. In kuma shaidanci suka yi, wannan yana nuna cewa sun yi amfani da hanyoyi gurin haƙƙaƙa shaidancin su da akwai buƙatar gobe kiyama su karɓi sakamakon aikinsu.
Sosai. Sosai.
A bisa ɗabi'a dama dole ne wani lokaci ya zama wasu sun gansu, sun ga al'ummar musulmi suna ibada, kuma dole wasu ya zama cewa sun sa ido.
Na'am.
Wannan wani abu ne ɗabi'i, ya zama cewa ɗaya biyu ana wucewa, dole akwai 'yan sa ido. So akwai masu zaman wane yau ya wuce, ya aka ya wuce, ina ya tafi, mi ya tafi.
Yau ina wane ya tafi sosai.
Wannan ɗabi'ar mutum ne, dole akwai masu sa ido. Wannan kaga wala Allah ma zai zama da muka yi wannan yaren zamanin, musamman mutanen mu.
Na'am.
A ga ba kawai ina ya tafi ba, me yake ciki, ta yanda yake wasu ma'aunan an birkita su, ta yanda in ma ba a san me yake yi ba, za ka ga an fara tuhuma shi da ɗan leƙen asiri ne wa ila akhirul qa'ima.
Bale dai ma ita wannan yanzu kaga akar makalla ita wannan kalmar ma ita ce suka maido farko. Ana kasa fahimtar sha'anin mutum farko za a ji anya ba dan leƙen
Yawwa, ka gani kaga. Saboda haka akwai ire-iren su a wancan zamanin masu samu al'umma manzon Allah ido. Nan sa ido din ba baka da wani business da baka da wani alaka da ka sama mutum idanu a al'amuran shi fa.
a wannan zamani ba akwai su.
Illa kawai mu ma al'asafi shadid zaka ga al'umman mu ne insafi an bar mu a baya, ta yanda al'amura an juya su gane juyawa.
Malam, ba kwa ganin rashin aikin yi ne ko kuma rashin sanin ciwon kai ne mutum?
Wala masu yi din, Malam Mustapha, mawazin ne ba a ba su daidai ba, Malam Mustapha, na rayuwa. Shi wanda wannan abin kunya ne mai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance haka, balantana ko baya da manzon Allah, rayuwa tana hukunta cewa ya zama wayayye, ya zama wayayye ne ba
Na'am. Sosai. Na za ku ga guraren da aka ci gaba, za ku ga kowa harkan gaban shi yake.
lala kowa malam
Wani ma sai ka kuna kusan juna a shekai ku yi wata nawa ba ku haɗu ba, yana ta harkokin shi kana nan.
yana harkokin shi. Kaga wannan zumunci ne, a san halin da yake ciki saboda maƙwabtaka ko wani abu, wannan wani abu ne mai kyau. Amma kuma ba kuma sai ya goma an koma an sa mishi ido akan abin da yake ba, me ya shiga, me ya fito, kayan ya kala kayan shi yake, yana samun kuɗi makwado ne wa wai lafiyar lagaki ba. Wannan tsakanin guda biyu, baka guda biyu, akwai yan sa ido a wancan lokacin masu samu al'ummar musulmi ido su ga wannan. Kaga a bisa ɗabi'a wata rana Za su iya idrakin cewa ai wannan wala ba addinin mu suke yi ba.
Sosai.
Kuma kaga akwai 'yan zafi-zafi da za su ga me yasa za a yi abin da mu ba shi muke ba. Kaga wannan dole ya zama cewa sun ɗauki mataki. Wannan yasa uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam irin wannan shi ma bai kawai bar shi ba cewa tunda ai mu mun sauke nauyin mu mun fita waje, yanzu wasu suka samu na ido, wannan ba ruwan mu lala.
Sosan gaskiya.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam duk gurin da ya ga akwai alamun da za a iya taɓa al'umman musulmi, zai yi ƙoƙari ya ɗauki matakin canza gurin da za a yi.
Na'am.
Wani lokaci ya zama asasan ba za a fita garin ba
Saboda kulawa da marhalan da ake ciki.
saboda assasawa. Kuma wannan ba iya wannan marhala din ba, za ka ga marhala ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam har ƙarshen kiran shi nan gaba zai bayyana akan ta ya tafi.
Na'am.
Duk gurin da ya zama cewa zai iya yiwuwa a kauce, wannan yana zai zama cewa yana kaucewa.
Yana kaucewa sosai saboda
So saboda haka Allahumma illa sai in guri ne da ba yanda za a yi. So wannan kaga ba maganar a kauce, saboda yanzu baya ba mu da wani halli, ko kuma kaucewa din musibar da zai janyo tafi rashin kaucewa.
Ta fi ta.
Wannan kaga dole a kalli wanne ne ya fi cutarwa, a faddala wanda cutarwa shi kaɗan ne akan wanda cutarwa shi tafi yawa.
Na'am. Akhaffu dararai ne. Na'am.
Wannan yana daga cikin dalilan da yasa a wani lokaci saboda kauce ma masu sa ido, sa idon da za su haifar da hayaniya, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake fasa a fita.
Sallallahu alaihi.
Wannan daga cikin guraren da tarihi ya ambata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in an samu irin wannan akan kauce ma rigima, akwai gidan Arqam ibn Abi Arqam.
Na'am.
Illa mu ba mu yi imani da cewa wai manzon Allah sallallahu an yi wata hayaniya ce ba ta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya mai da gidan Arqam ibn Abi Arqam wani gidan musulunci, wannan markazi nan ne gurin da ake taruwa, ta yadda ya zama cewa har ya shahara cewa wai gidan musulunci ne.
Wani markazi na shata ɗin.
La kalla, alhaqu wal insafu, wannan akwai siyasa a ciki da gaske. Ɗaya biyu nan da can wata rana zai zama saboda ɓadda sawu da kauce ma rigima da masu sa ido, wannan lokaci za a iya zuwa gidan shi zama an yi wani abu, amma ba da wannan sura ba.
Na'am. Na'am.
Ko su masu cewa wasan me suke cewa wata ɗaya suka ce an yi, la kalla, bai kai wannan wata ɗaya ɗin ba.
Sosai. Na'am.
Wala Allah wani zai ce wannan wani abu ne sananne, ce wallahi da gaske ana faɗa, amma daga baya ne fa ya zama sananne fa. Akwai siyasa a ciki ne. Markazi da cibiya ta asasi da gidan musulunci in akwai shi ina ne? Wannan dai Shi'abu Abi Talib ne.
Nan dai wurin nan dai Sha'abu Abi Talib ɗin nan.
Wannan Shi'abu Abu Talib ne. Wannan wani abu ne da ana so a ɗauke wannan abin daga Shi'abu ɗin, ta yadda in aka yi magana Shi'abu Abi Talib, abin da kawai yake zuwa a kwakwalwar mutane an kewaye Banu Hashim da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a Shi'abu Abi Talib, wanda ko a lissafi na hankali da mutane sun san Shi'abu Abi Talib ɗin, sun san cewa wannan a lissafin hankali ma shi ne ya fi dacewa ya zama cewa nan ne markazi.
A ɗauke hankalin mutane. Na'am.
Saboda Shi'abu Abu Talib na farko Abdulmuttalib na dama a nan ya rayu.
Na'am.
So bayan a nan ya rayu kuma shi ya rarraba ma 'ya'yan shi wannan guri ɗin,
Na'am.
wanda kuma a nan aka haifi uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu ta'ala alaihi wa
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na baban shi shi aka baiwa.
alihi.
Nana Khadija da ya aure ta ina ya kai ta? A dai wannan Shi'ib Abu Talib din ya kai ta.
Sosai.
A ina ya rayu lokacin da yana Makka? A nan gurin ya rayu.
Na'am.
Wannan ko ba a gaya ma ba a bisa ɗabi'a, musamman wancan lokacin ba waya a akwai ba, al'umman musulmi in sun tashi neman manzon Allah ina za su dosa?
Nan gurin nan dai.
Nan gurin za su dosa.
Sosai.
Ƙari akan wannan wani guri ne na Banu Hashim. Saboda haka guri ne da in ma ana ganin cewa guri ne da wani baya da sauƙi ya shigo ya cutar da al'umman musulmin da suke a wannan guri ɗin.
Sosan gaske guri ne da akwai aminci sosai.
Akwai aminci da tsaro a gurin. So wannan a bisa ɗabi'a ko ba a ce ma shine matattara al'umman musulmi ba, ma damar kasan shi Abu Abi Talib, kasan cewa shine matattara al'umman musulmi.
Sosai. Sosai.
Wani a bisa ɗabi'a dama a nan yake, a nan aka haife shi, a nan yayi aure, a nan da aka aiko shi ina ya fara zuwa, nan ya fara komawa, da ya dawo da ya fara kira suwa ya fara kira, wannan gurin ya fara kira. Wannan a bisa ɗabi'a ko ba a ce ma akwai wata cibiya ta al'umman musulmi ba wanda nan ne gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, hankalinka zai ce ma damar Shi'ib Abi Talib yanda malaman nan suka yi bayanin shi haka yake, lazimi ne a lissafi na hankali ya zama nan ne matattara al'umman musulmi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Shi ne cibiyarsu.
Sosai.
Gidan Arqam an tafi ɗaya biyu, amma da wannan ma'anar cewa an guji saboda kar a samu matsala, kalla.
So wannan mu abin da muka yi imani da shi.
Na'am.
A wannan wani abu ne da zaka ga malamai sun ambata, musamman ma masu cewa gidan Arqam din shine matattara. Suna cewa lokacin al'ummar musulmi sun kai 30.
Na'am.
Wasu sukan tafi wajen Makka saboda ba da fara'id, sauke farillai da tsayar da sha'air.
Na'am.
Wasu ba'alin mushrikai suka yi ƙoƙari suka sa rinka sa musu ido, kuma suka tsara suka yi dako cewa in sun zo za su far musu.
Na'am.
Wannan yasa suka far musu. A nan dai aka yi dake-dake. Malaman nan suka ce wai a nan ne aka fara, Sa'ad ibn Abi Waqas, a nan ne ya zubar ma da wani jini, shine farkon jinin da aka zubar. Wasu malaman suka ce la, an taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne yasa wani musulmi din ya kasa haƙuri ya zubar da jini ila akhir alqa'ima.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Daga nan suka ce wannan hadisan ne da take aukuwa nan da can yasa aka ɗauki a gidan Zaid ibn Arqam, a gidan Arqam Arqam ibn Abi Arqam a matsayin gidan musulunci, ya zama an yi wata ɗaya zuwa abin da ya kama da haka.
Na'am.
Wannan mun faɗa alhaƙu wal insafu, akwai siyasa a ciki. Ba wai muna kore cewa asasan ba a je a gidan Arqam ba ne, la la, an je ba da wannan mikidarin da su malamai suka bayyana ba.
Na'am. An je, amma dai ba da wannan miƙdarin da mutane sosai sosai.
Musamman ma babu shakka Darul Islam dole ya zama cewa wannan Shi'ib Abi Talib din ne.
Mhm, mhm.
In aka ce Shi'ib Abi Talib, wani lokaci wala Allah wani zai ɗauka muna so mu ce gidan misali Abi Talib.
Na'am.
La, Shi'ib Abi Talib wani guri ne har da gidan manzon Allah sallallahu alaihi, ana aka haifi manzon Allah, a nan manzon Allah ya aure, sannan kuma da aka aiko shi nan ya tafi.
Sallallahu alaihi wa
Wannan a bisa ɗabi'a, wato a dunkule bai bar wannan Shi'ib Abi Talib ba sai da ya hijira zuwa Madina.
sosai.
So wannan ko ba a ce ma ba cibiya da gurin taruwa al'umma musulmi yana a gurin ƙari akan cewa guri ne na Banu Hashim, saboda haka zai zama cewa akwai tsaro daga makiya.
Da sosan gaske.
Wani abu da yake nuna cewa lalle da gaske abin nan da malaman nan suka faɗa akwai lauje a cikin naɗi, zaka ga wasu malamai kamar Ibn Ishaq da ya zo akan nesa ko a kusa bai yi maganar gidan Arqam ba, nesa ko a kusa a tarihin shi da ya zo bai ishara ya zuwa gare shi ba. Su malam Bulazari da suka zo zaka ga wata ishara ce kawai da suka yi, ba su bata muhimmanci ba.
Mm.
Ta yadda da gaske ya koma cibiya ce, ya kamata duk wani malamin musuluncin da ya zo ya yi bahasi na Allah da Annabi akan wannan guri din.
Ya yi bahasi mustaƙilli akan na'am. Mhm, mhm, mhm.
Wanda malaman nan suke cewa iya binciken mu, mutum na farko da ya muhimmantar da gidan Arqam ɗin nan ya shaharantar da shi shine wane ne? Waƙidi.
Mm.
So saboda haka natijar da ya karɓa sai ya zama cewa natija ce da saura aka ɗauke ta ake tarar da dawa tun muna ƙananan yara aka koya mana, ta yadda ya zama wani abu in ka ce ba haka ba ne wani zai rinka ganin waya za a yi kace ba haka ba ne.
Mm.
Wallahi Allah ma wani zai ce yanzu Judi yana so ya saba ba musallalla, wallahi ba na so in saba mu.
Na'am, abin da yake musallam.
Kai da kanka kai lissafa ka gani, manzo ne aka aiko shi, yana zaune a wani guri, wannan gurin da yake zaune family ɗin shi ne a kewaye a gurin, familin da kuma tun yana ɗan ƙaramin yaro suke ba shi kariya.
Na'am. Ya
To sai yanzu aka zo aka aiko shi, kuma da aka aiko shi nan yake rayuwa.
sosai, kuma an shaide su da haka sosai.
To yanzu kana nufin shi kenan sai ya je gidan wani da sunan kauce marigima.
Wanda shi gidan Arkan ma ya fi sosan gaske sosai.
Wannan gidan bai kai tsaron da wancan gidan yake da shi ba ko a wannan zamanin.
In ma ana fama da matsalan tsaro to an fi tsammani ne gidan
Yawwa, kaga an fi tsammani a can Sha'ibu Abi Talib akan gidan Arqam
sosai. In dai matsalan tsaro ne to zai zamanto kun ga gidan
To me yasa suka ce an koma gidan Arqam? Saboda a kauce mu wancan rigingimun. Eh, a dajin Allah ma an kafa muku tarko, an nemi rayuwarku. Ina kake tsammani da kun zo kun taru wani gida?
na to kaga so
Wannan yana nuna kun kawo kanku da kanku kawai duk wanda yake so yanzu ya haɗa muku. Amma in aka ce a Shi'ibu Abi Talib ne, wannan kaga wani abu ne da bayi da sauƙi.
ba tsallakowa zuwa nan ma sosai
Shi kan shi mutum ya tsallaka ya shiga wannan gurin yana nuna ya shirya yaƙi da Banu Hashim.
sosai.
Wani abu ne kuma ƙabilun wancan lokacin sun san babban gida ne baya da sauƙi mutum ya ƙirƙira ma kanshi yaƙi da shi.
Sun san sosai, ba su da jur'an da za su yi sosai.
Baya da wannan jur'a ɗin. Wannan yasa bayan manzon Allah ya bayyanar da musulunci, ƙoƙarin da Qurayshawa suka yi Banu Hashim su ɗauke hannunsu akan manzon Allah.
So yawwa
Wannan kuma da ya zama Abu Talib ne shugaba, wanda za mu faɗi daurin Abu Talib yana daga cikin salon manzon Allah na da'awa.
bayyada
Wannan yasa kawai duka menene Banu Hashim ɗin Abu Talib yake ɗauke wannan hannu ɗin. So wannan wani abu ne da baya buƙata, illa kawai in zaka kyautata zato.
sosai.
A wasu yanda wasu malaman suka ba da labarin yanda gidan Arqam ɗin yake, so zaka ga kusa da Shi'bu Abi Talib ɗin yake.
Na'am.
So kaga wala Allah zai iya yiwuwa ta wannan janibin ne aka samu halɗi sakamakon yana kusa, sai aka ga cewa eh to A nan aka maida a cibiya.
Sosai.
Wannan in ba mu kawo tsammanin cewa ba, kalla, kawai akwai siyasa ce fa muguwa a ciki, musamman duk wanda ya karanta tarihin musulunci ya san akwai abubuwan da an maida su ƙasa. Da gaske ne ma gurin da suka ce gidan Arkam ɗin yana nan, da gaske a nan yake?
Na'am. Mhm.
Da gaske? Ko kuma Sha'ibu Abi Talib ɗin ne aka maida gidan Arkam?
Na'am. Duk ihtimalatin sosai.
Wani abu ne da zai iya yiwuwa, musamman ma in aka yi la'akari da yadda aka caccanza abubuwa ɗin nan, yadda aka yi wasa da tarihin uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam da waɗanda su suka rubuta mana tarihin.
Na'am. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Mhm, mhm.
Mutane ne da ƙarshen rayuwarsu, duk rayuwarsu sun ƙare ta gurin faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da suka ga uwar bare ne suka karɓi addinin musulunci, kuma su suka zo suka rubuta ma tarihin nan.
Dole suka sallama. Mm.
Wannan a bisa ɗabi'a ka san cewa dole.
Dole akwai lauje cikin naɗe.
So wannan a dunkule marhala ta assasawa, a za mu iya cewa salallakin da ya bincike na malamai suka kawo a wannan marhala ɗin uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bi.
Mhm.
Marhala ta biyu, marhala ta kira na game gari. Wannan marhala ta kira na game gari marhala ce da ta tattara abubuwa, shi ma mataki-mataki uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bi.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
A tashin farko ba kawai ya zo ba ne ya fara kira ga al'umman musulmi ba, ya ce Allah ya aiko ni ba. La, yana abu ne da yana da buƙatar a shi ma ya yi mishi muƙaddimar shi, ya mishi shimfiɗar shi da nashi salo.
Na'am, da nashi salo. Na'am.
Kamar yadda a wancan salon ya fara da gidan shi, a wannan da umarnin Allah ya fara da dangin shi.
Mhm. Na'am.
Illa me yasa? Wannan shi ma zan zo mu bayyana.
Mhm.
Abu na farko da ya fara shine kiran nan ya wajaha shi ya zuwa ga dangin shi kafin ya fito.
Na'am.
Wannan tashin farko babu shakka babu kokonto, duk mutumin da ya san yadda rayuwa take zai ga wani salo ne mai kyau, ko da a kaddara Allah bai ce yayi waƙa ba, wani abu ne da dama ya kamata ya fara da shi.
Na'am.
Saboda lokacin da ya samu natsuwa dangin shi suka karɓi abin da yake yi, wannan yana nuna cewa a la aƙalla yana da himaya, yana da kariyar dangi din,
Mhm. Sosan gaske.
yana da kariya a dangi din, musamman ma kuma dangin su babban gida ne.
Mhm.
In muka kau da kai ga matsayin da dangin suke da shi a addinance, gida ne da a wannan lokacin babban gida ne.
Na'am. Mhm.
Ta yadda wasu malaman suna faɗa Abu Ɗalib kamar majalisar zartarwa ta mutanen Ƙuraishawa shine shugabanta.
Na'am. Shi a shugaban majalisa.
So wannan yana nuna cewa lokacin da gidansu ya karɓi addinin musulunci zai zama cewa ya rage ma uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam matsaloli a gurin isar da saƙo ɗin.
Sosan gaske, sosan gaske.
Wannan kaga abu na farko da ya fara da shi. Abu na biyu, ya naɗa magaji. Tun a wannan lokacin ya naɗa magaji. Shi ma zan zo in yi bayani me yasa.
Mhm.
Amma a dunkule, duk wani abu da kake so ka assasa ya wanzu, kana da buƙatar wani mutum da kai ka tarbiyyance shi, tarbiyyar da zai iya zama irin ka ya isar da shi 100%.
Na'am, wanda zai tsayo. Mhm.
Wannan lissafi na masu hankali.
Na'am.
Wannan ko menene mutum yake yi, in dai wani abu ne da na alkhairi yana so ya wanzar da shi, zaka ga yana tunanin bayana wane ne zai yi wannan aiki.
To yana son dole ya zama akwai wani wa zai ci gaba da wannan tahiyan.
Wannan bayana wa zai yi wannan aiki a duniyar masu hankali a addinance ba wani abu ba ne da yake a bisa kaddara ba.
Mhm, mhm.
Kila yanzu mai gida ne yana so, ɗan kasuwa ne yana so kawai a gidan shi ya zama cewa kasuwancin nan ya ci gaba da wanzuwa, amma sai ya ce to yanzu ai ana ban san wa zan koya ma ba, kawai dai na bari in Allah ya kawo wanda zai kula da shi shikenan, in kuma bai kawo ba wannan zaka ga cewa ba wani mai lissafi a duniya hankali da yake haka.
Wanda ya cancanta kawai ya ɗauka tahi. Na'am. Na'am.
Ƙari akan muka kalli kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kira ne fa da ana so ya wanzu har zuwa tashin kiyama.
Sosai.
Wani abu ne da yana da buƙatar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya samar da waɗanda za su iya wannan aiki ɗin kamar shi.
Sosan gaske.
Wani lokaci za a iya samun wani ya yi aiki kamar wane, wani lokaci ma za a iya samun wani ya wuce shi, wani lokaci kuma ya kasa wancan.
So.
Wanda fil amil agalab a duniyar malam Bahaushe da sunan dai addini, fil amil agalab ba a cika samun magajin da ya wuce na farko ba. Fil amil agalab zaka ga baya kai shi gaskiya.
Sosai. Mhm, mhm.
Wanda shi uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baya son ayi haka.
Na'am.
Da gaske ba wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi.
Amma yana son wani abu ne, wannan akan wannan abin isar da sako, to ina son wani mutum irina. Wannan kuma wani abu ne da duk mutumin da ya kalli salallakin kira na mabiya makaranta Ahlul Baita alaihi salam zai ga wani abu ne sananne, sananne ne.
Sananne sosan gaske.
Wannan yasa muka ɗauki misali ko a shekarun baya ɗin nan a Sayyidul Imam da ya kafa jamhuriyar musulunci, akwai an yi hira da matar shi bayan wafatin shi, bayan an zaɓi a Sayyidul Qa'id, Allah subhanahu wa ta'ala ya ja kwanan shi, cewa me za ta faɗa a kan shi.
Na'am. Na'am. Mhm. Mhm.
Take cewa sai yanzu na gano, mun lura cewa Imam yana mu'amala da Sayyidul Qa'id mu'amala ba irin ta sauran ɗaliban shi ba, mu'amala ce ta musamman.
Kamar tashi mu'amala ta musamman ce. Sosan gaske.
Wannan mun gano cewa in lalle yana da wani hadafi a kan shi, amma menene ba mu gane ba.
Sosan gaske.
Sai da Imam ya bar duniya aka zaɓi Sayyidul Qa'id, sannan muka gano Imam ashe duk wancan lokacin da ana gwagwarmaya shirin da yake yana shirin wannan, yana kawwana wani mutumi ne da in bana nan zai iya ci gaba da wannan aikin.
Yana kawwana wani mutum ne wanda zai zauna kujeran. Sosan gaske.
Wanda yasa kuma a Sayyidul Qa'id da ya zo, duk wanda ya san rayuwar Sayyidul Qa'id ya san me Imam ya yi, ya san cewa da gaske Sayyidul Qa'id ya dace da wannan kujera.
Ya kwatanta sosai sosai.
Balma akwai guraren da insafi kawai alfadlu lil mutaqaddim ne, Imam ya assasa, amma insafi akwai guraren da yafi Imam. Wala Allah wani ya ce wala mubalaga ne, la wala ba mubalaga ba ne.
Sosan gaske. Mubalaga ne,
Akwai wani malamin mu Sheikh Mu'in ya taba faɗar haka a cikin wasu ƴan uwa, yake cewa a ya ce wallahi waƙi'u nake faɗa, kai da kanka ko a jawabi ka saurari jawabin Imam, ka saurari jawabin Sayyidul Qa'id, ba iri ɗaya ba ne, ba iri ɗaya ba ne, duk musamman ma wanda yake jin yare ɗin.
waƙi'u ne. La, ba guda ba ne. Ba kaman za ka ga sosan gaske
Illa kawai Imam alfadlu lil mutaqaddim.
sosai.
Wanda kuma haga yanzu in wanda yake rayuwa a ƙasar zaka ga ana cewa in Sayyidul Qa'id ya bar duniya, mutane suna hasashe, kuma hasashe da dalilai cewa a wane zai iya zama shine magajin Qa'id.
Kujeran shi sosai.
Wani abu ne sananne. So uban tafiya al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kafin ya fara kira din ya bayyana, ya haɗa shi tsakanin cewa wannan bai kiran da zan yi ma dangina a cikin na da buƙatar khalifa.
Na'am.
Kuma waye zaɓa? Imam Ali alaihi salam. Ta nan zaka gano ya aka Imam Ali ya zama nafsun rasul.
Na'am.
Kuma bawan da ya fi dacewa. Wannan yasa Ibn Kasir shi ma tare da yayi ta kauce-kauce ya ce a gurin bawon da ya dace a ba wannan aikin ba Imam Ali ba. Wannan a bisa ɗabi'a ta nan zaka gano cewa ya aka yi manzon Allah ya ɗauko Imam Ali daga wurin Abu Talib.
Sosai.
Saboda an yi talauci da yunwa. La la la, manzon Allah dama tun farko yana da target akan Imam Ali alaihi salam.
Kalla. Sosan gaske sosai.
So saboda haka yana da buƙatar ya kawo shi gidan shi.
Kuma wannan akar makalla musallam ne, kowane malami yana iya yi hasashe cikin ɗaliban shi. Abu ne musallam, yana ganin wani mutum wanda wannan yana da mustakbal sai shiri ne shi akan.
Malam Mustapha, akwai wani abu bana kaga a bisa lokacin da aka fara wannan tasha din, akwai malami na da yana da rawa da yawa a rayuwata ta karatu insafi a Hausa, Ayatollah Sayyid Hashim Al-Musawi. Yana da dama a tsarin makarantar mu akan ba malami ɗalibai ya rene su.
Eh, sosai ya.
Saboda haka shi a lissafin shi da tsarin shi akwai yanda yake so Judi ya zama, kuma yanda yake so in zama ɗin haka ya kamata in zama malamin zama.
Eh.
To lokacin da aka fara wannan program ɗin, na je na yi shawara da shi, yake cewa eh wallahi yana da kyau ka ba da gudunmawa, amma ka sani ba tsarin da aka yi ba wannan ba lala wallahi ba wannan bahasin ba ne wannan.
Ba don wannan ne za ka tsaye. To insha Allah
Insha Allah wata rana na koma akan abin da ake tsara ne Malam Mustapha.
to akar makalla suna ce mana sosai musallam ne.
To wannan abin da ka faɗa na kuwa da insafi haka ne Malam Mustapha.
To insha Allah.
Zama mai zuwa zan kammala, zan kawo dalilai insha Allah, kuma in yi ƙarin bayani me yasa ɗin nan insha Allah.
Insha Allah. Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe waya ku ba da gudunmuwarku kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allah masu kallonmu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akramakallah, yanzu lokacin masu kallonmu ne insha Allah.
To Malam Mustapha, insha Allah zama mai zuwa wannan marhala ɗin ta kira na game gari zan yi kawo dalilai da kuma bayani insha Allah ma.
Sosan gaske akramakallah. To akramakallah, muna da saƙonni. Akwai saƙonmu daga wannan nomba a ƙarshe 2602 yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, ina Ina ƙara gaisuwa ta ga Malam Yusuf Judi sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi malam, muna godiya sosai. To malam, sai wannan nomba, shi ma dai ba suna gare shi, 0584 a ƙarshe. Ci salamu alaikum, ina yi wa Mustapha Garba fatan alkhairi, kuma ina miƙa gaisuwa ta ga Hujjatul Islam wal Muslim Malam Yusuf Judi daga Muhammad Awal. To Malam Muhammad Awal, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To sai sako daga wannan nomban, shi ma dai ba suna, a ƙarshe 42, 42 44 ƙarshe, yake cewa salamu alaikum wa rahmatullah. To wa alaikum salam malam, muna godiya sosai, Allah ya ba da lada. Sai kuma sako daga wannan nomba daga Niger, a ƙarshe 9829 yake cewa salamu alaikum, kuna tare da mai sauraren ku Musa Abdullahi Sabon Gida ke ne. Ce don Allah tambaya a nan ita ce, shin kenan Abu Zarri ya riga Abubakar shiga musulunci? A tashi lafiya. To insha Allah malam yana tare da mu kuma za mu waje mishi tambayan insha Allahu, sai ka kasance tare da mu. To sai sako daga Usman Yola, Malam Usman Yola yake cewa salamu alaikum Mustapha da Sheikh Yusuf Judi, ina miƙa saƙon gaisuwa ta zuwa gare ku. To insha Allah malam, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada. Akramakallah, to kafin mu je gaba, shi wannan mai tambayan ban san ba za mu amsa mishi yanzu ne ko?
Eh, ba matsala in kafin masu lokaci su karɓa.
Kafin mu samu kira, bismillah ku.
Shi na faɗa wani abu ne da dai ana so a bi ƙa'ida ta karatu.
To muna da wani bisa layi.
La mushkila, lokacin su yayi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To mun rasa malam, da fatan zai kira.
To.
To, ina gai Alhassan Hassan ne. Ina gaishe kai ma, ina gaishe ka da
To muna
To Alhassan Hassan.
ina gaishe da malamanmu nan duka.
Na'am.
Ai, muna jin karatu ƙwarai da gaske. Alhamdulillah.
To masha Allah.
godiya ƙwarai Malam Alhassan.
Hassan ne da Ghana.
To Malam Alhassan Alhassan, muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Na'am.
Mun gode ƙwarai.
To muna godiya Alhassan Hassan, Allah ya ba da ladan zumunci. Malam, to sai mai wannan tambayan.
Yawa, shi nake cewa shi ƙa'ida ta asasin ana so a bayyana na farko, na biyu, na uku, wani abu ne da yana da buƙatar daga uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gangaro.
Sallallahu ta'ala. Na'am.
Amma shi daidai da yanda malamai suka yi bayani, daidai da bahasin da muka yi, zai bayyana cewa akwai saɓani tsakanin su gaskiya.
Na'am.
Akwai wasu malaman da suna ƙoƙarin ma su nuna ba wai kawai Khalifa Abubakar ya riga shi ba ne. La, Khalifa Abubakar yana da Abu Dhar, ta hannun Khalifa Abubakar ya musulunta. Wanda kaga ruwayar da Hakimu ya kawo, Zahabi ya inganta, kalla ba hannun Khalifa Abubakar a ciki.
Na'am.
Kai tsaye gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karɓi addini.
Ya karɓi musulunci sosai.
Masu cewa Khalifa Abubakar ya musulunta ne bayan an zo kira na game gari, wannan kaga a bisa ɗabi'a za su ce ma gaskiya Abu Dhar ya riga shi.
Zai zamanto Abu Zar ya riga shi shiga.
Balantana ma masu cewa shine na 50, wannan kaga zai zama cewa kaga wannan yasa Ibn Kasir, mun karanta ibara shi, ya ce munkarin hadisi ne wannan kaga.
In ya zamanto na 50 ne, to kuma kaga. To muna da wani, na gode. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, Malam Mustapha Garba.
Alhaji Abu Talata Mafara, barka da shigowa.
Yawa Malam Mustapha, ina gaida Malam Yusuf Judi.
Muna godiya ƙwarai Alhaji, Allah saka da alkhairi.
Malam yana tare da ku.
Muna godiya sosai da bayanin wannan babban sahabi da duniyar Sunni da duniyar Shi'a da Abu Zar.
Na'am.
Na'am.
Lalle ba shakka kamar yadda malam ya faɗa, lalle sun biya haraji dukan da suka yi masa. Sai da suka kai ga duk sanda za su wuce fatauci sai a tare gari, sai ka ce la ilaha illallah, ko ma ka sai in ka wuce dan ka dora, amma sai ka ce la ilaha illallah sai ka wuce, ba mutum sai ka sai ka wuce.
Na'am.
Ba shakka mallam wannan sahabi haka aka fara da shi da dukan nan, kuma wallahi malam haka ya tsaya da kafafunsa har ƙarshe sai da suka wahala da kawalarsa. Muna godiya sai malam, ina saka muku da ba na tashi lafiya.
To mun gode ƙwarai Alhaji, mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi, mun gode ƙwarai Alhaji.
To muna godiya Alhaji Abu, Allah ya ba da lada. Na'am. To akar makalla ina jin malam mai tambaya ya ji. To muna da wani bisa layi, afuwan malam.
Sosai wannan
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam malam, barka da warhaka.
Lafiya kalau alhamdulillah, suna Yusuf da garin Kano.
To Malam Yusuf, bismillah, muna jin ka.
Na'am, malam yayi magana akan batun khilafa da kuma target da shi manzon Allah yake da shi akan Sayyidina Ali.
Na'am.
Na'am, to wato ainihin ni ba mabiyin shi'a ba ne, ni dan izala ne.
Na'am.
Kuma na kan yi bincike akan abubuwa musamman abin da ya shafi Ahlul Baiti kafin kuma in yanke hukunci akai ko kuma in yi magana kai.
Sosai.
Kuma ina bibiyan karatuttukan shi Malam Yusuf Judi da kuma shi Malam Ibrahim Abdallah da sauransu da duk karatuttukan da ake yi.
Mhm.
Na'am, to ni tambaya a nan shi ne, meye ne mahangan shi'a akan khilafa da ya zo baya na manzon Allah? Wato abin da ya shafi Abubakar, Umar har zuwa ƙasa.
Na'am.
Na'am, sannan kuma malam yana so ya ƙara buɗawa batun wannan target da ya ce manzon Allah yana da shi akan Sayyidina Ali alayhi salatu wassalam.
Na'am. Muna jin ka.
Na'am, to shine tambaya na a nan.
E, kaman mas'alan target ɗin manzo Allah, malam ya ƙara bayani kake nufi?
sosai sosai
Na'am, nake so malam ya sake buɗawa akai.
sosai.
Na'am.
Sannan kuma menene matsayin khilafa din a mahangan shi'a?
To insha Allah malam.
Na'am.
Na'am.
To Malam Yusuf,
Assalamu alaikum. Ina gaisuwa ga Malam Yusuf Judi kuma ina gaishe shi sosai sosai.
Na godiya ƙwarai takwarana, na gode ƙwarai takwara, Allah saka da alkhairi, na gode ƙwarai, na gode.
muna godiya sosai Malam Yusufa, Allah ya bada lada.
To shi abin da yake da alaƙa da shi wannan marhala ɗin na faɗa zan yi ƙarin bayani sosai, kuma insha Allahu duk ma iskalan da Ibn Taymiyyah ya kawo da sauran malaman da suka biyo baya a kai duka zan ambata insha Allahu subhanahu wa ta'ala.
To mhm, mhm. Kenan ita wannan target ɗin manzan Allah akan Imam Ali ya ɗan jira sosai.
Saboda haka wannan yawa ya jira insha Allahu. Kuma wani abu da yake nuna da gaske akwai target ɗin shine yanda ya rinƙa sashi ayyuka ai.
Sosai.
Saboda wanda ake so ya gaji abu la mushkila lokacin su ne.
Afwan malam, muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kai tsaye Buba Manja ne.
To Malam Buba, bismillah, muna jinka.
Bismillah.
Hello?
Alo, muna tare da kai malam.
Alo Malam Buba, muna tare da kai.
Ba na jin ka, kace?
Muna tare da kai malam.
Muna jinka malam mu, bismillah.
Wala Allah baya jin mu ko kuma ya ɗauka yana tsakanin da masu haɗa mu ne.
Eh, sauti kaman TV.
Bai
Eh, sosai.
To.
san kila wala Allah an haɗa mu ba.
Yawa malam, bismillah, muna jinka. To malam wayan shi ya yanke insha Allah.
Mun rasa shi.
Yawa afuwan malam, kuna ma na.
Yawa, so shi abin da nake cewa shi a bisa ɗabi'a duk lokacin da ake so ko a al'ada ta ɗabi'ar ɗan adam, duk wani mai tsari da nizami ko a kasuwa, ɗan da mahaifin ya ga cewa eh da gaske zai iya riƙe dukiya, za ka ga abin da yake da alaƙa da dukiya ɗin nan ai shi yake sawa.
Ai an fi jawo shi a aza shi sama.
So kawai abin da zan ce mata kwarana ya ƙara bincikawa iya abu nawa ne manzon Allah ya sa Imam Ali alaihi salam.
Na'am, ya sa shi.
Sannan sauran sahabban a duba a gani guda nawa aka sa su.
Na'am.
Ta nan za ka gano cewa eh da gaske me yasa ake sa shi.
Me yasa ake irin musamman ma irin abubuwa masu muhimmanci.
Irin wannan musamman ma abubuwan da suna da alaƙa da gudanarwa, me yasa ake sanya shi?
Sosai sosai.
Wannan kaga zai ƙara nuna cewa lallai dole yana akwai wani abu da yasa.
Malam muna da wani bisa layi, afuwan.
To malam la mushkila.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hello?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Malam, ka ji mu ta waya, ka hidda sautin TV.
Alaikum salam.
Na'am.
Ka ji mu ta waya, ka hidda sautin TV.
Za ka rage sautin tibinka saboda ya zama muna jin ka da kyau. Bismillah malam.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam malam, barka da warhaka.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Zahiri baya jin mu malam.
Yana sauraren mu ta TV ne, zaka ji ai muryan yana dawowa.
To malam dai kana jin mu, ka taimaka ka cire sautin TV ɗin.
Yawa malam, in zaka kira sai zamanto ka abu cire sautin TV gaba ɗaya, sai ka ji mu ta waya. Insha Allah muna godiya sosai, Allah ya bada lada. To hakan makalla kenan, shi Malam Yusuf, abin da ya shafi
Yawa, abin da ya shafi wannan maganar Imam Ali, manzan Allah, wannan salon kaga muƙaddima kawai na yi.
usulubin.
So insha Allah ku zama mai zuwa akan shi zan ɗaura, kuma zan kawo me yasa Allah ya ce mai ya fara da shi.
Na'am. To insha Allah malam, muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To malam, wayan shi ya katse. Insha Allah akwai mai kiran mu daga Niger. Ita wannan nomban ta tura saƙo ce, ba a kira, saboda ko da mun ɗoka ba za abin nan waɗanda suke waje ba za su ji ka ba. Kawai mu da muke ciki ne kawai za mu ji. Insha Allah tambayan da kuma malam ya yi, insha Allah na isar mishi ga malam na cewa Abubakar ne ya kenan akan wannan maganan Abu Zaril Gifari ya riga Abubakar musulunta.
Yawa, shi wannan na yi bayani cewa malaman nan sun yi saɓani.
Saƙo sosan gaskiya akwai saɓani.
Na faɗa abin da yasa ban shiga bahasin ba, ina so in taƙaita da iya abin da kai tsaye yana da alaƙa da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa to insha Allah da fatan mai wannan namban 98 29 ƙarshe ya ji amsan tambayin shi. To insha Allah akar makala shi tambayin shi.
Yawa, sannan wani abu da a wannan bahasin za mu yi shine za mu faɗi insha Allah daidai gwargwado siyasan musulunci.
Na'am.
Sannan za mu zo mu yi bahasi tunda a ɗabi'a manzon Allah ya kafa gwamnatin musulunci.
Sosai.
So za mu faɗi gwamnatin musuluncin ya take, amma a dunkule mu abin da muka yi imani da shi a shugabanci, ma darmar shugabanci na addini ne.
Sosai.
Asalin shugabanci da sanya doka da wajibi a yi da'a na Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka wanda yake da haƙƙi ya faɗi yanzu wannan da'ar da za a yi ma wani da ba ni ba, wacce ta wace Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Wannan yasa yake a Alƙur'ani muka bibiya ga baki ɗai, wa yake ai ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da'a?
Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Wanda za a yi ma da'a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ma yana da buƙata daga Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Saboda da'a ai ba tashi bace, ta Allah ce.
Na'am.
Wannan har ya zuwa tashin kiyama abinda muka imani da shi, duk wanda za a yi ma da'a da sunan addini, da'a ta wajibi, dole yana da buƙatar dalili tabbatacce wanda Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce irin wannan a yi mishi da'a.
Na'am. Na'am.
Saboda haka mu aƙidar mu akan khalifanci da ma'anar wanda ya wajaba al'umman musulmi su yi maɗa'a yana da buƙatar wannan.
Na'am.
Wannan shine tubali na asasi. Dalilai abin da suke tabbatarwa cewa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bari a yi bai shi a yi mishi wannan da'a su ne iyalan gidan shi.
Alaihi wa alihi.
Ni tarikun fikum athqalaini kitaballah wa itrati.
Sosai. Na'am.
Wannan mun faɗa a shirin Mahadi Muntazar.
Na'am.
Wannan yasa masu cewa ni tarikun fikum amraini kitaballah wa sunnati mi suke cewa dole ne a bi sunna.
Sosai.
Kalmomin da aka yi amfani da su a wancan raunannen hadisi, wannan ingantaccen hadisin mutawatiri sai aka yi amfani da shi.
Hadisin. Na'am.
Wannan yana nuna cewa in manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba ahlul bait, wannan yana nuna dole ne a bi su.
A bi su. Sosai.
So saboda haka mu abin da muka yi imani da shi da ma'anar shugabanci na addini, wanda kuma mu shugabanci na addini a gurinmu ya fi yadda malaman sunna suke ganin shi faɗi.
Na'am. Suka ɗauki sosai sosai sosai.
Namu ya fi faɗi gaskiya. So wannan kaga a bisa ɗabi'a, wannan yasa zaka ga har a sunna ɗin a karɓar addini zaka ga kamar yadda Malam Fakharu Razi yake cewa duk wanda addinin shi ya dace da na Imam Ali alaihi salam duba lahu.
Alaihi salam.
Yace kuma yana alfahari a ce addinin shi da fiqihun shi irin na Ali ne.
Sosai
Wannan kaga yana nuna cewa yadda suke kallon khalifanci mu ya bambanta da yadda muke kallo.
sosai sosai.
Saboda mu muka ce khalifan manzon Allah da ma'anar imami yana nuna da addini Da aƙida, da akhlaq, da gudanarwa, da siyasa, da komai da ya shafi rayuwa duniya da lahira, akwai buƙatar a koma ma wannan.
Da gudanarwa da komai. Gare shi za a karɓa sosai.
So saboda haka mu aƙidar mu shine wannan. Kuma nan gaba insha Allah zan bayyana siyasar musulunci da kuma gwamnatin musulunci, wanda wala Allah a nan gurin zan faɗi mawazin ɗin.
Na'am.
Saboda haka mu abin da muka yi imani da shi shine wannan gaskiya. Amma mu muna cewa ɗayan ɓangaren dole sai ya yarda da abin da muka yi imani da shi.
Na'am.
Wala Allah mu ga abin da muka yi imani da shi shine wannan.
Sosan gaske mu abin da dai mu muka yi sosai.
Saboda haka in dai da gaske mutum yana so ya sallama rayuwar shi ce ta addini, sallamawar gaskiya, yana da buƙatar komai nashi ya karɓa a gurin Ali alaihi salam.
Alaihi afdal.
Saboda haka lokacin da aka yi dace Imam Ali ya faɗa, sauran sahabbai suka faɗa, wannan kaga nurun ala nur.
Fabihi. Na'am.
Lokacin da aka yi saɓani akwai buƙatar ya aje na saura ya karɓi na Imam Ali alaihi salam.
Na'am, Imam Ali alaihi
Wannan abin da muka yi imani wannan. Saboda haka ma damar addini za a yi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi, akwai buƙatar a karɓe shi gurin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Al-Imam Ali sosai. To afuwan malam, muna da sako daga wannan namba 8271 a ƙarshe ce, salamu alaikum daga Asiya Umar Bala, gaba dai gaba dai Malam Judi, Allah ya ƙara hasken makaranta kuma Allah ya ƙara lafiya, a ci gaba da karantar da mu. To a tashi lafiya insha Allah. Malama muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To insha Allah malam, wannan dai shine kaman akwai yawa sako na Malam Usman Yola yake cewa salamu alaikum Mustapha Garba da Sheikh Judi, Allah ya arzikta ni da ƙaruwan ɗiya, sunanta Narjis, a samu addu'a. To insha Allah, Allah ta'ala ya albarkance ta da sunan da aka sa mata, ya sa ta ta rayu irin rayuwa na mai sunan, Allah ya sahale muku tarbiyyanta.
Allah ya ɗayyaba ya raya alfarman na Fatima salamullahi alaiha.
To insha Allah malam, su wannan su ne saƙonnin da suke da alaƙa da shirinmu kafin mu samu kira ban san ba.
To ban san minti nawa ya zama cewa ya rage muna ba.
Na'am. Na ina jin bai wuce kamar minti 5 ba hakan ga.
Aha, to saboda shi mun faɗa marhala ɗin shine marhala ta kira na game gari, kamar yadda Alkur'ani ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya fara da menene dangin shi.
Na'am. Na'am. Mhm, mhm. Na'am. Na'am.
Kuma a dangi ɗin mun faɗa ƙa'ida ta karɓar ruwaya shine wanda abu ya auku lokacin ya zama cewa shi ya ba da labari, ba wani wanda baya nan ba.
Na'am. Shi ya ba da labari sosai.
Wannan yasa zaka ga akan saukar wannan aya ɗin wa anzira ashiratukal aqrabin, wasu sun yi ta ba da labari, amma masu ba da labari ɗin nan mutane ne da menene ba sa nan aka saukar da aya ɗin.
Mhm, mhm. Na'am. Sosai.
Amma wanda yake yana nan ya ba da shaida shine Imam Ali alaihi salam.
Alaihi salam.
Kuma Imam Ali ya faɗi ya manzan Allah ya kira ɗin, wanda malamai sun kawo cewa bayan Imam manzan Allah ya sa shirya walima, Imam Ali alaihi salam ya shirya abinci ɗin aka gayyata, Abu Lahab bai bari wannan abin ya gudana ba.
Na'am. Mhm. Saƙon ya. Na'am.
Manzan Allah ya isar da sako har zuwa aka sake shiryawa. Lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya samu fursa ya gaya musu cewa ya zo musu da alkhairin duniya da lahira, yake ce musu saboda haka ina kiran ku zuwa ga wannan musuluncin da na zo.
Na'am.
Ya ce wa qad amarani Allahu ta'ala an ad'uwakum ilaihi fa ayyukum yu'aziruni ala hadha al-amri.
Na'am. Na'am.
Wane ne a cikin ku zai zama cewa ya dafa min akan wannan aiki?
Mhm.
Ala an yakuna akhi, zai zama shine dan uwana na addini. Wannan yasa Imam Ali yake cewa ni ne dan uwan manzon Allah, wa wasiyyi, kuma wasiyina, wa khalifati fikum, da kuma khalifata a cikin ku.
Sallu. Na'am.
Wannan ina karanta lafuzan hadisin ne. Fa ahjama alqawmu anha jami'an wa qultu ana ya nabiy Allah akunu waziraka alayhi. Fa akhadha raqabati thumma qala inna hadha akhi wa wasiyyi wa khalifati fikum fasma'u lahu wa ati'u.
In wa atihu. Na'am.
Wannan zama mai zuwa za mu yi wasa'a. Wannan shine asalin hadisi din wanda malaman sun kai ruwa rana, Ibn Kasir, Allama Albani, wanda a ƙarshe dai suka ka kalli zantukansu sun yadda kaɗan wannan hadisin ya inganta, illa wani sako yake ɗauke da shi.
Na'am.
Suka zo suka ce khalifanci ne keɓantacce, khalifanci keɓantaccen da ba su yi bayani ba. A ƙarshe kuma in ka bibi gaggen al'amura, aka ce lokacin da aka zaɓi khalifa Abubakar, ya ta Imam Ali ya kafa hujja da wannan hadisi ɗin.
Na'am.
Khalifa Abubakar ya ga to wa zai tambaya, ya tambaya Abbas, ya ce kana nan gurin aka saukar da wa'anzira ashiratukal aqrabi.
Da gaske ne manzan haka ya faru?
Haka ta faru.
Manzan Allah ya ce mai Imam Ali kai ne wasiyi, kai ne khalifa a bayana. Kuma a haka manzan Allah ya tabbatar da shi. Abbas ya ce mai tabbas haka ya auku. Wannan duka za mu karanta.
Na'am.
Illa kawai ni bahasi na ba khalifanci ba ne, kawai ne salon uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zama cewa nake so in bayyana cewa ga yanda ya yi ta'amuli da gogayya a kai.
Sallallahu alaihi wa.
So kuma muna da rai da lafiya, zama mai zuwa duk abin da na faɗa zan kawo dalili a ina na ɗauko shi a duniyar malaman sunna insha Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Sosan gaske, musamman salon manzon Allah a wannan kira na game gari yana da gayan muhimmanci, wanda mafi yawancin musulmi lil'asafi shadidi za ku ga ba su iya taka marhala na farko ba sannan na biyu.
Game gari sosai sosai. La la ma al'asaf shadid
Ma'al'asafi shadidi tsallake ake, za ka ga
sosai mana. Ai da ya zama wannan yasa shi kanshi Ibn Kasir ai a ƙarshe sai da ya yarda lalle a lokacin nan manzon Allah yana buƙatar khalifa. Amma da ya ce amma bayan nan manzon Allah sai ya zama bai buƙatar shi, saboda marhala din ne.
baya buga da ka gani
Wannan yasa ma damar mutum hadisan nan zai kalla zai ce kaɗa'an manzon Allah ya yi wannan aiki din, kaɗa'an manzon ko da ko daga baya zai yi mai tawili.
dole sai ya yi yaƙini haka ne sosan gaske.
Allama Albani ya san wannan ba zai warware matsala ba, sai ya ce wani khalifanci ne aka sa shi khasun, wanda bai bayyana muna wani khalifanci ne khas ba.
To kamar ai wannan ya ce khalifanci ne khasun, farkon magana ne. An taɓa khalifanci, muna da khalifanci khasun da amun ne, da wani dalili ya dogara wajen shi, dole ya kamata ya bayyana ne
La, babu shi, babu shi. Kaga Ibn Kasir shi ma ya san wannan ba zai warware ba, amma akwai buƙatar ya ce khalifancin daga baya ba buƙatar shi.
sosai.
Kuma Ibn Kasir ya fahimci kissa din cewa wannan fara kiran fa manzon Allah yana da buƙatar magaji fa, magaji kuma da zai iya yin wannan aiki din. Illa kawai wani lokaci ya zo ya ce akwai biyan bashi wawa ila akhirin qa'ima, yana tsammanin ya bar duniya.
Sosan gaske.
A ƙarshe ya kawo ayar da ta sauka a cikin suratul ma'ida, wacce tana cikin surorin ƙarshe, ko mu ce surar ƙarshe, da ita ya kafa hujja ya cire menene wannan khalifa ya kai ta ƙarshe.
Shi mai ake cewa nan farkon bi isa can ƙarshen bi isa.
So wannan insha Allah subhanahu wa ta'ala ne kamar zan jaddada ni bahasi na anan ba kan khalifanci bane, kawai ni salon uban tafiyan alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam nake so ya zama cewa an bayyana.
Na'am, salon dai shine. To akramakallah, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada ya amfanar insha Allah.
Zama mai zuwa insha Allah malam.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan ba su ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi, ni Mustapha Garba nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.